تبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Fasatubsiru, da sannu za ka sani, wa yubsiruna, su ma da sannu za su sani. Kai da su, wato kai annabi da kai wa'azi, da su mutanenka da kawo azzanta, za su gane, kai ma za ka gane kai da su wane ne wanda yake makusanci wajen rahamar Ubangiji. Sakamakon kowa zai bayyana ranar tashin kiyama. Wannan shine fasatubsiru. Waɗansu kuma suka ce a fasatubsiru ai fasatanzuru wa yanzurun, da sannu za ka gani da ido dan ganewa da sani. Manzo Allah ya riga ya gamsu da dukkan abin da Allah ya faɗa masa na labarin wuta ko labarin aljanna, na shari'a ko bata. Bayyanar abin kuma a zahiri gobe kiyama kenan Allah zai nuna masa. Su ma kafirai da suka kafirta gobe kiyama za a nuna musu. Waɗansu suka ce a'a, fasatubsiru wa yubsiruna yana da alaka da bi ayyikumul maftun kenan, a haɗe suke da juna. Fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun, da sannan zaka sani su ma su sani wane ne cikin ku mahaukacin. Al maftun wanda aka jarrabe shi ta fuskar tangarda a kwakwalwarsa, aka jarrabe shi da ciwon hauka. An gane ko? Za a gane kai da ka zo da wahayi kake kan tafarkin Allah ko so da suka kafircewa ubangijinsu, cike waye mahaukaci zai bayyana a sarari. To a bisa ga wannan sai waɗansu suke cewa bi ɗin nan da aka ce bi ayyukumul maftun ba ce wadda take za'ida bi ma'ana sila. Abinda suke nufi da sila an zo da ita dan ƙarfafa zance, amma asalin zance fasatubsiru wa yubsiruna ayyakumul maftun, ayyukumul maftun ko ayyakumul maftun, za ka gani su ma su sani wane ne wanda yake mahaukacin cikin ku. Waɗansu suka ce lafazin al-maftun yana nufin wanda za a yi wa azaba, dan Allah ce yawma hum alan nari yuftanuna zuqu fitnatakum hadha allazi kuntum bihi tastajilun. Al-fitna wato azaba kenan. Za ka sani su ma su sani cikin ku waye za a yi wa azaba. An gane ko? Inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili, lalle Ubangijinka shine mafi sanin wa yake wa ya bata daga kan tafarkin sa, kuma shine mafi sanin wane ne almuhtadi, wane ne wanda yake cikin shiryayyu. Allah ya san shiryayye, ya san bata. Na'am.
ولا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم.
Aka ce da manzon Allah fala tuti'il mukazzibina, kada ka bi waɗanda suke ƙaryata ka ko suke ƙaryata Allah da manzanninsa. A nan magana ce ga annabi, amma ana nufin mu ɗaiɗaikun al'umma, tunda Allah ya san manzon Allah ba zai biyayya ga kafirai ba. An gane ko? Waddu, su kafirai sun so, law tudhinu, ina ma ka kafirce, fa yudhinuna, sai su kafirce tare da kai. Ko kuma law tudhinu, ina ma ka sassauta addinin ka, fa yudhinuna, su ma sai su sassauta, sai ku haɗu a tsakiya. Wato kafirai suka ce faɗa da musulunci baya da amfani, a je a samu a tattauna a yi yarjejeniya, abotawa Allah mu yau, gobe su ma abotawa nasu na musulmin, ko abota Allah mu wannan shekarar, shekara mai zuwa abotawa. Kaga tudhinu fa idan an yi haka ba an kafirce ba kenan. To su sun so haka. Wato abin da yau aka fito da shi a wata siga da ake cewa kawance tsakanin addinai ko kuma al'adiyanu samawiya, wai addinan sama, ma'ana ana nufin yahudanci da kiristanci da musulunci, wai ya kamata a samu wani kawance tsakatsakiya, kai musulmi ka dan sassauta, shi ma kirista sassauto, ba Yahudi ya dan sassauto. To in kun yi haka kenan kowa baya kan addininsa, ba Yahudi bai zama ba Yahudi ba kenan, kirista bai zama kirista ba, kai musulmi ba ka zama musulmi ba. Kuma su in addinin su akwai sakin layi a cikin littattafan su da suka ba da damar a yi wannan, to kai wace aya kake da ita da ta ba da lasisin a yi haka? Babu wata aya da ta cewa a zo a yi kawance na addinai, sai dai in kafircewa za a yi. Waddu law tudhinu fa yudhinun fala tuti kullu hallafin mahin, kar ka biyayya ga dukkan wani hallaf mai yawan rantsuwa, sawa'un rantsuwa cikin kasuwanci ko rantsuwa cikin al'amuran na duniya, motsi kaɗan wallahi kaza, motsi kaɗan wallahi kaza. Yawan rantsuwa bai da amfani. An gane ko? Wala tuti, kar ka yi biyayya ga kullu hallafin, dukkan wani mai yawan rantsuwa, mahin, suka ce wulakantacce.
Ko kuma mahin ay da'ifil qalbi, mai ƙarancin tunani, shine mahin kenan. Hammazin, mai yawan aibata mutane, wane zo ya aibata shi, wane ya taho kafin ya karaso ya aibata shi, shine hammaz allazi ya'ibu nas kenan. Masha'in binamim, mai yawo da gulma, shine ya ɗauko zancen can ya kai can, ya ɗauki zancen can ya kai can, daga wannan group a cikin jam'iyya zuwa wancan group na cikin jam'iyya, daga wannan ƙungiya ta addini zuwa wancan ƙungiya, daga wannan majalisi zuwa wannan majalisi, daga falon alajuwa ne zuwa falon alajuwa ne, daga fadar alajuwa ne, gulma kenan. Daga wannan gida zuwa wannan gida, akwai cikin mata, akwai cikin maza masu wannan. Wata ba ta iya zama a gidansu, kamar cizon ta ake, sai ta tashi ta ɗauki gelanta ta shiga nan ta yi gulma, ta shiga can ta yi gulma, wancan ma haka, ba ya iya zama wuri ɗaya. To shine masha'in binamim kenan. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata qattat, duk mai yawo da gulma ba zai shiga aljanna ba. Da haka ka kame bakinka, ki kame bakinki. Manna'il lil khairi, yana hana alkhairi in za a yi, wani zai kyauta, wani zai sadaka, sai ya zuga shi kar yayi. Dan me? Mu'tadin, kuma yana ƙetare wa mutane iyaka cikin dukiyarsu ko cikin jininsu ko cikin mutuncinsu. Asimin, mai yawan sako tsakanin shi da Allah. An gane ko? Sai ce utullin ba'da zalika zanim. Utul mai girman kai shine utul. Waɗansu suka ce utul daga kalmar sa ne ta larabci, wato shine mai jan mutane kan bata da ƙarfi. Shi ya saba wa Allah, kuma sai amfani da kuɗinsa sai ka saba wa Allah, ko da mulkinsa sai ka saba wa Allah. Shine aka ce khuzuhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim. Kaga da aka ce fa'atiluhu, da hankali za a shigar da shi, da ƙarfi kenan za a shigar da shi ila sawa'il jahim. To shine utul. An gane ko? Ba'da zalika, bayan haka ma, zanimin, wato shi la'im ne. Abinda ake nufi zanim, wato la'im, abin zargi ne shi, saboda yana da munanan halaye da munayen maganganu waɗanda ke sa a zargi shi ko don lokaci ana zuntsansa a cikin gari saboda baya da kirki. Ba daidai ba ne fassarar da suke fassara zanim da cewa dan zina, ba fassara ce ingantacciya ba. In ma za ka yi fassara wadda kake son ta samu goyon bayan hadisi, akwai hadisi cikin Sahih Bukhari wanda manzon Allah ya ce shi wannan zanim wani mutum ne cikin Qurayshawa, lahu zanamatun ka zanamati sha. Wato za ka ga wani lokaci a kunnan akuya ga wani abu kamar dan kunne a jiki, halitta ne haka Allah ya yi ta, ya dan dunkule haka kamar kan botin, kamar dan maballi a jikin kunnen akuya. To wani mutum ne cikin Qurayshawa ke da wannan akan a kunnensa. Shi aya take nufi da tace ba da zalika, bayan haka ma zanimin, aiki yana da wani wato dan kurji kurji a kunne kamar irin na akuya, ko yana da kunne irin na awaki. Ina fata an fahimta. Lahu zanamatun ka zanamati, haka hadisin Bukhari ya nuna. Amma dai zanim a larabci yana nufin la'im, wato abin zargi, mutumin da yake baya da kirki. Ba yana nufin dan zina ba, domin dan zina baya da laifi a wurin Allah ta'ala, ba shi ya zina ba, wala tazru wazratun wuzra ukhra. Saboda me yake yin wannan? Ga ayoyi guda biyu waɗanda suka bayyana dalilin da yasa yake yin wannan.
أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Sai ta ƙarshe guda ɗaya.
سنسمه على الخرطوم.
Ubangiji ce an kana zamalin, kawai dan ya kasance ma'abucin dukiya wa banina da 'ya'ya. Wato yana da dukiya da 'ya'ya sai yake girman kai, sai yake kaucewa gaskiya, sai yake yi da mutane, sai yake zagin mutane, sai yake musu kage. Dan mai hujjarsa? Yana da kuɗi, yana da 'ya'ya. Yana da 'ya'ya wanda in an ce za a rama za su zagi mutum, za su yi rashin kunya, za su yi rashin mutunci. Yana da dukiya zai sa ɗaurewa ne, zai iya wadatuwa da kowa, zai iya zagin kowa. An kana zamalin wa bani idza tutla alaihi ayatuna, in an karanta masa ayoyinmu, qala, sai ka jina cewa asatirul awwalin, wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, dan kafirce ma Allah. Sai Allah ce sanasimuhu alal khurtum, da sannu za mu sa masa alama akan karan hancinsa, shine al khurtum. To shi sa waɗansu suka ce ta sauka ne kan Walid ibn al-Mughira, waɗansu suka ce kan wani kafiri cikin kafirai wanda alamar hakan ta bayyana da aka je yaƙin Badar, sai da aka je masa rauni a hanci, sanasimuhu alal khurtum kenan. Wato za mu sa masa alama akan karan hancinsa. To sai mu dakata na abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu da safe akwai lacca guda biyu. Ɗaya ta shafi mata a nan makarantar Shehu Garbai ƙarfe 10:30, ta shafi mata ne kadai. Bayan na kammala wannan insha Allah cikin takaitaccen lokaci, sannan zan je laccar da ake bi na bashi ta wadda NTA suka shirya a University na Maiduguri.
Na manta ɗakin taron da za a yi, amma da a university na Maiduguri.